Rasulillah Sayyidina Muhammad Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala salatan tu'arrifuna biha iya. Manya-manyan bayin Allah, jagororin wannan majalisi mai albarka, sahun farko wannan babban bawan Allah, shugaban wannan makaranta wanda iyaye makaranta Alƙur'ani, da kuma shi babana Sayyidi Nasir bin Sheikh Ali Al-Harazi, da kuma waɗannan zaratan samari mahaddata Alƙur'ani. Tun da muka yi kwana nake jin Ƙur'ani ana zubo shi kamar ruwa. To yau wannan majalisin, wannan maulidin gaskiya na musamman ne. Wannan ma shine limamin maulidan ma da muke yi, saboda nan hamalatul kitabi ne, maɗaukaka amanar Allah, waɗanda suka haddace mu'ujizan manzan Allah. Shugaba ya zo duniya ba irin abin da Allah bai bashi ba, amma kuma sannan duk wata mu'ujiza, ka san mu'ujiza fa wahala ne da ita. A ce a keta maka al'adar rayuwar nan, ai malam abin sai ka yi kamar kana yi. Yanzu ka iya zuwa ka taka ruwa ka yi tafiya? Ba ka iya ba, sai da hujja daga Allah. Ka iya tafiya akan iska? Ba ka iya ba. To ka duba manya-manyan annabawan nan, kowa da irin mu'ujizar da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi mu'ujizar raya matacce, ba annabi Isa kenan ba? Wani Allah ya bashi mu'ujizar keta kogi, ba Nabiyullahi Musa kenan ba? Wani Allah ya bashi mu'ujizar ya ce girgije, wato dutse ikece, taguwa ta fito. Ma'ana dutse ya haifi taguwa fa, raƙumi. Annabi Salihu kenan ko? Kowa da irin mu'jizarsa. Da aka zo kan shugabanmu Sayyidina Muhammad, a wani hadisi sai ya ce babu daga annabawa, duk wani annabi da ka sani, in ji manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam,
sai da aka bashi wani abu ya taho da mutanensa, wanda da ɗan adam ya ga wannan abin sai gegigita. Yanzu malam a ce a gabanka, shi kansa mai mu'ujizar annabi Musa, da Ubangiji ya ce da shi wa ma tilka biya minika ya Musa, wace ansa ya bayar? Cewa hiya asaya ko? Hiya, ita wannan sandar asaya, sandana ce, atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Da a gaban Allah, tunda dama ai cewa yi inni anastu naran ko? Saboda suna tafi a cikin wani tsananin hunturun sanyi mai tsananin tashin hankali. To sai ce da iyalinsa, na hango wuta, abinda za a yi ku zauna a nan, zan je wajen wutan nan, sa'atikum minha. A wani gurin ya ce bi shahabin qabasin la'allakum tasdaluna, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ka san yanzu jan aya fa sai dai ayi a hankali, sai dai ku yi haƙuri.
Ana cikin
Yanda ku da kuke fitar da harji.
Ana gaban.
Eh, yanzu adadin manjayen Qur'ani ya su gaya ma shi.
Gaskiya ne.
Adadin allakafa ta Alqur'ani ya su gaya ma. Da za mu zo kan wannan a cikin jinsin mu'jiza ne ai. Ko an iya fitar da harjin ahalari? Eh? To. Har mu'jizar manzo Allah ce. Kaga Annabi Musa sai Allah ya ce da shi alqiha ya Musa, jefar da sandan nan. Akwai abin da Allah yake nufi. Kaga Annabi Musa da jefar da sanda, me ya faru? Allah ya ce fa iza hiya hayyatun tas'a. A wani gun a ce kuma su'ubanun mubin, ko wannan za a yadahu fa iza hiya bayda'u lin-nazirin, ko sa hannunka a gefenka, a kwiɓinka ko aljihunka, da ya fito da hannunsa yadda ka san gwal haka hannun ya dinga, ya fi security light haske. Nan mu'jiza ce. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga wannan abin ya gigita, ya sallama. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma kana allazi utitu wahyan. Ni ko ba irin wannan aka bani ba. Ni ba a layin ana zuwa wai in yi mu'jiza yanzu a maciji ya fito ko taguwa ta fito ko zaki ya fito. A ya ce ni wahayu aka bani. Kaji abin da annabi ya faɗa. Isa wallahi alarammomi matsayin ku ba ƙarami ba ne. Ma'abota Qur'ani matsayin su don ba su san mutane ba su san suwaye maɗaukaka Qur'ani ba. Ce wannan ya haddace kitabun lahi yana cikin kwanya kansa. To kai kanka ma baka sanya kake ba, kai kanka gangaren din. Isa mutanen Qur'ani ba mutanen wasa ba ne. Kuma wallahi a yanzu za ku ga wani abin mamaki. Da can alarammomi suna zaman su, suna harkosu, suna girmama su, suna son su. Amma su kafirai Yahudu sun san tabbatar sirrin Alƙur'ani shine tabbatar musulunci. Malam kullum sai an fito da tsirfa akan mahaddata Qur'ani. Yau a ce da su kaza, gobe a ce da su kaza, wasu su soke su, wasu su ɓata su. To shi ko makarancin Qur'ani yana mu'amala ne da mu'ujizar da tafi kowace mu'ujiza daraja a duniya. Malam Qur'ani fa ba fa ƙaramin mu'ujiza ba ce. Allah bai taɓa halittar abin mamaki, Allah bai taɓa wanzar da abin mamaki a ban ƙasa irin Qur'ani ba. Babu. A sararan da suke Qur'ani, malam a kaso miliyan har yanzu ba a san guda ɗaya ba. Sirrukan da suke cikin wannan littafi matsayinsa ba na wasa ba ne. Isa manzan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani shine wajen da a nan ne za a san waye annabi. Kaji fa, yanzu nan an karanta aya a nan gurin kisar Annabi Isa, ina jin wani alaran ma yana karanta ta. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Qur'ani zancen Allah, Shehu Ibrahim yana cewa fa ayatuhu ayatuhum wa kitabuhu jadidun ala dul zamani wala garwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Mu'ujizozin annabawa kaf mu'ujizozinsa ne, ko kuma mu'ujizozinsa duk abin da annabawa suka yi mu'ujizan manzon Allah ce. Amma shi ya ce wa kitabuhu, littafin da izo da shi jadidun, Qur'ani kenan. Malam, mu'jizar Qur'ani ba ta ƙare ba. A yau Qur'ani yana wujijjiga zuciyar mutanen duniya malam. Kwanakin baya an yi wani conference, an yi wani taro na ƙara wa juna sani. Ana cikin taron nan sai wani ya ɗaga hannu sai ya ce wai musulmai suna cewa, dama kirista ne, musulmai suna cewa wai a cikin Ƙur'ani ba gyara. Ba da shi muke tutuya ba dama? Ko an taɓa cin gyaran Ƙur'ani? Zai yiwu? To ai tun daga nan mu'jiza ta bayyana. Yace musulmai kullum abin da suke cewa wai a cikin Ƙur'ani ba gyara. Yace to yau na hango gyara. Gashi zai ya ce zai faɗa a gaban duniya kowa iji. A ɗauko alƙalami da abun goge rubutu a goge wani gu zai faɗi gurin. Ya ci gyaran Ƙur'ani.
Subhanallah.
Kaji mahaukaci. Ashe ba ƙaramin majanuni ba ne shi? Wai a zo da
Shi za ka wani yaro ne zan kiri gurin.
O ba ne fa bace dama?
Ba ne fa bace ai ba aka ba.
Aha, ina jin ko injin yana yi ne abin ya dan
Wannan ya joga ne wani.
Wannan ya taɓa wayar ina yawwa. To a aka yi shiru kuma hankali ya tashi. Ka ce wai a cikin Ƙur'ani akwai gyara? Ce ba gyara ku a Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani zancen Allah ne. Kalamullah. Shi kenan. Aka saurara ana so a ji a ina ya gano gyaran. Sai ya ce duk kowa ya saurara. Aka saurara. Sai ya ce a Ƙur'ani an rubuta cewa ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi me fi jawfi. Ko? A cikin ba a cikin suratul ahzab ba ne? Ko? Ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfi. Allah bai saka wa dukkan wani ɗa namiji zuciya guda biyu ba. Ai haka Allah ya ce ko?
Na'am.
To sai ya ce a nan gun gyaran yake. Allah ya ce dukkanin wani ɗa namiji zuciyarsa ɗaya ce. Ya ce shi ko ya tabbatar kowace ‘ya mace ma zuciyarta ɗaya ce. Ya aka yi ƙur'ani ya kasa sako mace a nan? Ko akwai mace mai zuciya biyu? Kowace mace ma zuciyarta ɗaya ce ko? To ya aka yi ƙur'ani ya keɓanci namiji kurin ya kasa haɗa da mace? Ce don haka shi a gurinsa a goge rajulin ɗin nan, a ɗauke kalmar rajulu, a kawo kalmar da za ta game tsakanin namiji da mace. Sai a ɗauko, ya ce, aka ce to wace kalma za a ɗauko? Ya ce a ɗauko kalmar basharu a sa a gurin. Ma ja'alallahu li basharin min qalbaini. Wannan ba ƙaramin tsinanne ba ne. Shi ma hukaci ne wannan. Sai aka ce da shi to kai haka kake gani? Ya ce ah, kuma haka kuke gani. Shi kenan. Sai ce in akwai kuma mai iya bani amsa akan wannan abin da na faɗa ya iya fitowa. To malamin da ya gabatar da makala a gurin sai ya ɗaga hannu.
Allah ya kimsa masa wani sirri malam. Ya ce ai dole rajulin ɗin nan shi za a bari a gurin. Ya ce domin in aka sa basharu kaga ya game da namiji da mace, in ji malamin. Ya ce to ai akwai lokacin da ita mace idan aka duba cikin jaufinta ba zuciya ɗaya ba ce. Ran da ta ɗauki ciki ta ɗauki ɗa ɗaya da zuciyarta ne da zuciyar yaran.
Gaskiya.
In ƴan tagwaye ne ma zuciya uku ce a cikin
Da a cikin ta ba. Da a cikin
Ai anan ya ce a bashi kalmar addinin musulunci ya karɓa. Anan ya musulunta ma. Ya ce a ce a sa kalmar basharu? In an ce mace, wata ran mace cikin cikinta zuciya uku ce, wata ran zuciya biyu. In ƴan uku ne ma zuciya huɗu ce a cikinta. Da tata da ta ƴaƴan nata guda uku.
Jofa ce.
Dama kuma Allah jauhu ya ce. To shi kenan. Kaga ya firgita. Ya tsorata. To Qur'ani kenan. Shi sa shi wannan littafi ma abubuwan mamakinsa ba sa ƙarewa. Duk sirrin rayuwa ina cikin Qur'ani. Kuma manzon Allah ne ya zo da shi. Kuma duk wani kirari da za a yi wa annabi yana cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana mai bishara da gargaɗi. To amma diyaban cikin Qur'ani yabansa Allah ya zo da shi a ciki. Inda aka faɗi annabi sai Qur'ani. A cikin Qur'ani ne zaka ji ana cewa ya Zakariya'u inna nubashshiruka bi gulam. Ko? Ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwatin. Ko? Nan kuma aka ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ko? Ba Allah ne ke faɗa sunayensu ba? Sai wali Sulaiman riha. Ko? Guduha shaharun wa rawahuha shaharun. Guduha shaharun. Mallan kaji inda Allah yake nuna matsayin annabi. Allah ya ce annabi Sulaimanu ba iska na hore ma ba. Allah ya faɗi iya ƙarfin gudun iskar annabi Sulaimanu. Idan annabi Sulaimanu ya hau kan iskan nan, idan ta yi awa 12 tana tafiya da shi, to ta shanye tafiyar wata guda. Ine guduha shaharun warawahuha shaharun. Idan ta gudu na awa 12, to ta ci tafiyar wata ɗaya. Inda daddare ne ta yi wannan tafiyar zuwa safiya, ta ci wata ɗaya. To yanzu wannan mu'jiza da manzan Allah ya zo da tasa kuma ya aka gani? Eh? Ya zo da tasa. Ba ma yanzu wannan mu'jiza ta Annabi Sulaimanu, gobe-goben nan in za ka Legas sai ka hau kanta kai tafiya. Ko? Tunda duk motocin su ma guduwu ha shaharun warawahu ha shaharun. Ko ba haka ba? In har kana so ka gwada, ka gwada ka tafi Legas a kafa yanzu.
Shi ne.
Sai an kwana 30 baka je ba. Ko? Amma ka shiga Sharon kuma fa.
Za ta share.
Ba dai gobe da safe zaka je ba? Shine gudu ha shaharun warawahu ha shahar. Amma ka hada shi da wanda Allah ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi. Shi a wannan daren subhanallazi asra bi abdihi. Eh, me aka ce? Laylan.
To lailan ɗin nan fa wani gutsire ne na yankin dare Allah ya saka shi a gurin. Wasu masana suka ce tafiyan nan fa dududun ta ba a minti 3 ba. Yanzu ka haɗa shi da mai gudu ha shaharu, warwa ha shaharu.
Ya mutu.
Eh? Shi fa ya tsallake sammai bakwai fa a dare ɗaya. Ya je ya dawo. Eh? A cikin Qur'ani aka yi masa wannan yaba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukan masa da wata aya. Ka san duk suran aka zo sai a ce suratul baqarati makkiyatun ce ko madaniyatun ce?
Madaniya.
Kaga madaniyatun ce ko? Mi'atani wa khamsun wa samanuna aya. Ko? An faɗi ayoyin da suke cikinta. To lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama zai hijira, da ya tafi yana tafiya, in Allah ya kaddara ma ka je Makka, ka tafi a mota, zaka ga izina iri-iri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hanya ya bar garin Makka, bai je garin Madina ba, aka saukan masa da wata aya. To ita wannan aya ya za a ce mata kenan? Ita a tsakiya aka saukan mata ita ranar hijira. To yanzu a ce makkiya tun ce wannan ko madani?
Ya tunda ba a ji ba makiyar ta.
To ai daga nan ne malamai suka gano cewar to tunda abin ya zama haka, duk surar da aka saukar da ita kafin annabi ya hijira, ko a ina yake madani makkiyatun wahaye ce, yar maka ce. In kuma sanda ya hijira ne ya tafi Madina, to ko sanda izo fatahu Makka aka saukar da Qur'ani a Makka, aka saukar da sura, to wannan madaniyatun wahaye ce. Saboda an riga an hijira a lokacin, yanzu ba yar Makka bace wannan ayar. To saboda haka a nan gurin aka saukan masa da aya, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Malan kaji yanzu billahi allazi qur'ani Allah yayi gaskiya, ya ce da mutum da aljan za su haɗu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi, la ya'tuna bi mislihi, su zo da irin qur'ani ba su zo da shi ba. Qur'ani ba zai ganu ba, sirrin qur'ani ba zai ganu ba. Isa madaukaka qur'ani ababen girmamawa ne. In ba za ka girmama su ba, ka fita daga harkarsu.
Shi ne kawai.
Ka fita daga harkarsu, kar ka zo ka dame su. Wanda dai za a ce lailin wani haran aikinsa karatun ƙur'ani, to wannan waliyin Allah ne. To wannan aya da aka duba ta sai zama a ranar da annabi zai hijiran nan, ya an haife shi ya shekara 40 cif, ran da ya 40 da kwana ɗaya mala'ika Jibril ya zo, aka kawo masa wahayi, ya zama annabi. Daga ran da aka saukan masa da wahayi sai da ya shekara 13 a garin Makka. To ga 40 can, ga 13, nawa kenan?
53.
Ba 53 ba? To ina tafi ran da icika shekara 53 a duniya. Cif! A daidai hanyar Madina aka saukan masa wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Malan da aka irga ayan nan sai aka ga harafi 53 ce. Harafi 53.
Adadin yawan shekarun annabi na Makka, yau kuma ya yi handu over da Makka ya fita. Za a iya samun wannan zancen a wani littafi ba ƙur'ani ba?
Babu.
Wane makhalukin ne za a ce zo ka yi magana da harafi guda 30 ko guda 300, amma kaza ake so ka ce? Za a iya? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. A cikin ƙur'ani malam za ka ji maganganun nan wanda Ubangiji yake faɗa. Yanzu misali, kaga Ibn Abbas yana cewa jami'ul ilmi fil Qur'ani, duk wani ilimi yana cikin Qur'ani. Inda aka samu tashin hankali shine lakin ta ƙasar anu afhamur rijali, mutane ne kuma kwakwalwar ta kasa kaiwa. Amma billahi allazi duk ilimin duniya da lahira yana cikin Qur'ani. Duk ilimin duniya da kai komai na cikin Qur'ani. Komai da ka sani yana cikin Qur'ani. Yanzu a cikin Qur'ani idan kanjamau ta samu mutum, billahi allazi akwai wasu ayoyi suna nan ana rubutawa ana bawa mai kanjamau a take abun zai warke. Saboda can Allah ne. Akwai aya a Qur'ani wanda talauci yana damun ka, billahi allazi kana karanta ta, billahi allazi sai ka samu kuɗi. Daga maran da ka so makaranta ayan nan kun yi sallama da talauci gaba ɗaya. Suna nan a cikin Qur'ani. Qur'anin nan da muke karantawa, duk asrarul kauni yana cikin ta. Saboda shine akbar mu'jizatin min mu'jizati rasulillahi. Duk wata mu'jiza a duniya, a zauna, a zauna. Duk wata mu'jiza da wani annabi ya zo da ita babu kama alƙur'ani. Manzo Allah ya yi mu'jizozi sun fi dubu, amma duk mu'jizozin nan guda dubun nan a bayan Qur'ani suke. A bayan Qur'ani suke. Shi ilimi wahayi ne, wahayi ne alƙur'ani. Shi yana cewa kitabun majidun min majidin munazzalun alayka majidan inda al'arshi wal ma'awa. To manzo Allah ya zo da alƙur'ani, kuma alƙur'ani a nan aka faɗa annabi. Saboda haka ‘yan uwa, kar ka bari ‘ya'yanka su rayu baka sa sa ƙur'ani ba. Kar ka rayu baka karanta ƙur'ani, saboda shine mafi girman mu'jizan manzo Allah. A ƙur'ani ne Allah ya nuna mana cewa manzan Allah ba irin kowa bane. A ƙur'ani duk komai da komai yake. To sai gashi yau wa'annan wato mahaddata gangaran kasan suwa makarantar ƙur'ani. Na ji wata kalma kwanaki da wani yake ta musu naƙadi a cikin waya, sai dinga turowa. To na ji an faɗi wata kalma ko buna ake cewa ko bunaye, wai akwai taron bunaye ko? To shi buna muƙamin me kenan?
Masu himma wajen yin karatu.
Na'am.
Da jajirtattu da ba
Waɗanda babu wasa a cikinsu. Na'am.
Sai an masa wani ai sai ka ɗauka ma duk wanda aka ce buna ne sai ga kamar ya ɗan taɓu.
Na'am. Saboda bai da aiki sai Qur'ani.
In gaisa kuka da an gama gaisa.
Majazubin Qur'ani kenan. Allahu akbar. To kaji haka dama tunda na ji ana faɗa nace to zan tambayi masana abu.
Na'am.
Me ake nufi da buna ɗin nan? Ashe kaji mukamin samala.
La ilaha illallah.
To yanzu wannan ka haɗa kanka da shi? Wanda shi zancen Allah ne ya fusge shi? Eh? Wanda shi zancen Allah ne Ya ɗauke hankalinsa, ya manta da jin daɗin rayuwa, ya manta da komai, karatun ne kawai yake yin sa. To kaga wannan banda Alƙur'ani, ai shi kaɗai ne Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikr. Bayan shi an faɗa wani an ce yassarna kaza? Eh? Ƙur'ani fa aya wajen 6,000 da wani abu da 214. Sai kaga mutum ya haddace shi tangaran, amma a bincike garin nan kam wa ya haddace Ishmawi? Babu. Sai dai a ce ka fahimce shi sosai, ko? Amma a ce ɗau alƙalami ga allo rubuta shi, ba zai rubutu ba. Ba a ce wala ƙaryar sarna Ishmawi ba, ko? Sai wala ƙaryar sarna alƙur'ani lizikir. Ƙur'ani aka yi sare, shine littafin Allah wanda ita tare asrarul kauni gaba ɗaya. Shi kuma Allah ya ce ba za a iya kwaikwayarsa ba. An yi wani ƙwararren masani malam da ake kiransa Ibn al-Muqaffa. Ƙwararren larabci ne, gwani ne a iya magana da larabci. Har ma ana wa larabcinsa kirari, ana ce da shi as-sahalul mumtani'u, larabci mai sauƙi amma wanda igagara wani ya iya irinsa. Mutum ne fa a duniyan nan, salon larabcinsa ma ba a iya kwaikwayarsa. To ya je ya zauna ya tunani, ya ga duk duniya an sallama masa akan wannan matsayin nasa. Ya ce to zai shirya zai rubuta ƙur'ani nasa na kansa.
Inna lillahi. Saboda fasaha.
Saboda tsananin bala'in fasaharsa. Shikenan ya je sai ya zauna, sai ya halarto da fasaharsa da ya san shi kansa iyaka inda zai iya kenan. Sai ya rubuta labari mai kyau da larabcinsa. Yana yi, yana tarawa, ina tarawa, ya ƙudurce a ransa akwai ran da zai fito da shi ma ga nasa ƙur'anin. A zo a ɗauko ƙur'anin da shugaba ya zo da shi a haɗa a gwada a gani. Shi kenan. Rajalu. Barka da zuwa. Amin, amin. San da zuwa, san da zuwa sai bi. Alhamdulillah. Rijalu, rijalu. Ana jin wannan mutum ko?
Na'am.
Sai ya ce zai kwaikwayi ƙur'ani. Zai yi littafi wanda a tsananin fasaha zai daidai da ƙur'ani. Yana rubutawa a sirri yana ajiyewa, ina rubutawa a sirri yana ajiyewa. Ran nan yana tafiya sai Allah ya kaddara zai biyo ta wata makaranta irin wannan makarantar. Ka san ana samun wanda ya fito nan a nan gurin ya jingina Allahnsa, zai ta komawa. To wannan mutum ya zo wucewa sai yaron nan yana karanta wakila ya arzu bula ima'aki wa ya sama'u wa qali'i. Yanzu an ce wa gizal ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. La ilaha illa Allah. Ai sai aka gan shi yana gudu mala, yana gudu, yana gudu, ya shiga gida ya ɗebo wasu takardu ina yayyaga su, ya cinna musu ashana ya ƙona su. Da me ya faru, me ya same ka? Sai ya ba da bayani. Ya ce ji ne Allah ya ce ya ardubula ima'aki lokacin kissar dufana da Allah ya ce fafata hana abuwa samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan wa fajjarna al-arda. Sai aka ce Wai me yasa Allah bai ce wa fajjar na uyunal ardi ba? Sai ya ce wa fajjar nal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Aka gigice. To me fasarar wa fajjar nal arda uyunan? Allah ya ce duk doron ƙasa ya yi masa izini ya kece da ruwa ran da za a hallakar da mutanen Nuhu. Allah ya ce sai muka buɗe ruwan sama, ƙasa ma muka ce ta keto da ruwanta. Hai, Ubangiji daban tsoro yake ma. Ƙasa ta dinga feshin ruwa. Da yadda aka sani ruwa daga sama yake saukowa ya zo ƙasa ko?
Na'am.
To sai ga ruwa ina saukowa daga sama, ga wani ina fesowa daga ƙasa. Allah ya ce faltaqal ma'u. Mallam sai ga ruwa ya haɗu bisa al'amarin da na hukunta. To da gama abin da zai yi, muradinsa da yake nufi zai ya tabbata. Ga ruwa ya makare duniya. A asali can farko akwai ruwan kogi da yake Allah ya halice shi. To ga ruwan dufa na wani ya zubo daga sama, wani ya zubo daga ƙasa. To ya za a yi? Sai Ubangiji ya ce, ya arzu, ke ƙasa, ibla'i ma'aki. Iya ruwan da kika san kin feso da shi, tsotse abinki. La haula wala quwwata illa billah. Wa ya sama'u, ke sama, wa qali, karki ƙara ɗigo da ko ɗigo ɗaya, ki dakata. To yanzu akwai wanda ita ƙasa ta tsotsana ta, sama ta makako nata ita kuma an ce amma kar ta kuma yin ruwa. To ita wanda sama ta zubo da shi ya za a yi? Allah ya ce wa gizal ma'u. Shi na saman sai na ce ya tafi cikin ɗayil adamu ya koma babu. Allah ya ce sai na mai da shi duniyar babu. Ya duniya ta dawo lafiya lau. Ai wannan mutum da ya tafi sai ya ɗauko takardun nan duk iyayya ga su. Ya ce wannan littafi ba zai kwaikwayi ba. Ba zai kwaikwayi ba. Ba zai kwaikwayi ba. Saboda me? Saboda
An taɓa ci a duniya. Allah sauke je kuma da kun taɓa gurin ku? Yayya. Kiyaye girgiza gurin da Allah.
Allah. Yawwa. To alhamdulillah. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzan Allah mafi girman mu'jiza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda da Allah ya nufi mutane za su samu rayuwa kyakkyawa, ya nufi rayuwa za ta miƙe ta a samu albarka a ciki, sai ya aiko manzan Allah. Yadda mai shiri ne yake cewa a gasa bihillahul wara.
Wa muzunatu.
Yawwa, Allah ya taimaki talikai da bayyanar annabi. Zuwan manzan Allah shine mafi girman kyautar Allah. Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Ko ba haka ba?
Na'am.
Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Allah ya yi babbar baiwa ga mu'minai Lokacin da ya aiko musu da manzan Allah. To zuwan annabi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yasa kake ganin muna yin murna. Yasa nake ganin maulidin yau ɗin nan ba ƙaramin maulidi ba ne. Ahalullahi ne suka haɗu. Manya-manyan kitatuman waliyai mahaddatan ƙur'ani su ne suka haɗa wannan maulidin a yau don su girmama wanda izo da alƙur'ani, wanda izo kasan wato babban mu'jizar da shugaba i bayyana. Idan fa ƙur'ani zai sauka, wa ya saukan masa da ƙur'ani ne? Wa Allah ne.
Allah ne.
To wa ake aikowa? Ba malaika Jibrilu ba ne? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Ko? Malaika Jibrilu ne ya saukar da shi a zuciyar manzo Allah. Aka tambayi annabi, ya kake jin saukar wahayin nan? Yace ina jin sa kaman ƙarar ƙararrawa, kaman ƙarar ƙarfe da ƙarfe idan ya an buge shi da juna zaka ji ƙara ko? To ita wannan ƙarar ya ce kaman haka nake jin saukar wahayi. Wahayi. To sai idan zamanin sanyi ne, in wahayi ya fara sauka, ka ɗebi gumi a jikin annabi saboda nauyin zancen Allah malam. Da aka fi sa wannan littafi Allah ya yi alkawarin sai ya kiyaye shi. Allah ya yi alkawarin kiyaye alkur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To shugaba wanda Allah ya kaddara zai bawa alkur'ani, ai kaga irin lamarinsa ko? Shi kuma qur'ani ba shine sirrin komai ba. Yanzu duk ilimin kimiyyar da ake magana a kai fa, malam, qur'ani ne. Walaqad khalaqanal insana min sulalatin min ɗin ko? Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Biology ke. Biology ke, biology ke.
Ba shi kenan ba? Eh? Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Akwai babban masanin ilimin rayuwar ɗan adam da yake cikin mahaifiyarsa. Abin da isa ya musulunta saboda Allah ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi, kalmar da ta sa ya musulunta shine fi qararin makin. Kalmar kurun ya ce domin ya shekara kamar 50 yana bincike akan ilimin ɗan jinjirin ciki, embryology. Yace amma bai taɓa jin littafin da isiffanta mahaifa irin wannan littafin ba. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Yace da Allah ya siffanta mahaifa da qararu da makin ɗin nan, ya ce billahi allazi dan adam dai da kwakwalwarsa ya siffanta mahaifa da wannan ba zai iya ba. Sai Allah. Kuma ya isa daga ajaibu na annabi. Shi kuma gashi bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Annabin Qur'ani kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. August Comte ya ce zai rubuta tarihin annabi, littafin da wani bai taɓa rubuta littafi irin wannan ba. Kenan ya tara littafi ya fi 1000 akan zai rubuta tarihin shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran da zai fara ya ce to abu ɗaya na farko da zan fara bincikowa, yaya sunansa? Ya sunansa Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya luba littafi ya fi 1000 akan sunan nan malam.
Bai ga wani mutum ya ce gaskiya an samu saɓani ba sunan Annabi Muhammadu ba. A wani littafin sunansa kaza ya ce bai samu ba. Kowa ya haɗu na gabar da na yamma da na kudu da na arewa akan sunan annabinmu, sunansa Muhammad. Wannan suna da mukami yake malam. Hasan ya faɗa hadisi, duk wannan mai wannan sunan ranar kiyama sai a ce ya tafi aljanna, ya tafi inuwa al'arshi ya zauna don girmama sunan. To shi kenan sai ya ce to yanzu bayan sunansa na gamsu sunansa Muhammad, to ya sunan mahaifansa kuma? Nan ma sai da an ce Sayyidi Abdullahi da kuwa kuma da Sayyida Amina Az-Zuhuriya, ba Qurayshiyan nan wacce ta yi wa duniya baiwar da wani ɗan adam bai mata wannan baiwar ba. To ita ta haifa Annabi Muhammad. Duk littafin da ido ba sai ji an ce mahaifinsa shine Sayyidi Abdullahi, mahaifiyarsa Aminatu. To shikenan, a wani garin aka haife shi? Sai ji an ce Makka. A ina ya taso? Sai a ce a Banu Sa'ad. Duk ana gaya masa. To yana cikin bincike, in ya wuce wannan ya taho wannan nukuda, sai ya ji an tafi har ma ya auri na Khadijatul Kubra. Ha, sai ga akwai wani abu da ba a faɗa ba. To da abin ya ishe shi, duk ya bincike littattafai bai gani ba, sai ya ce to ya je samu wani babban mashahurin malamin addinin musulunci. Ya ce Allah gafarta malam, ko musulmai wai da gaske kun san me kuke yi kuwa? Sai me yasa ka faɗa haka? Yace to ni na ga kamar ba ku iya rubuta tarihi ba. To me yasa? Yace kun faɗi haihu, kun faɗi sunan mutum, kun faɗi sunan iyayensa, kun faɗi sunan garin da aka haife shi, kun faɗi tasowarsa. Kuna cikin bayani kawai sai mu ji an ce wai ya girma? Yanzu ya ma auri na Khadijatul Kubra? Yace akwai wani abu a nan tsakiya kun cire shi. Me aka cire? Yace me yasa ba za ku yi bayanin makarantar da ya ba da malamansa da kuma makarantar da ya? Ba za ku faɗi malamansa ba, ba za ku faɗi makarantar da ya ba, ba za ku faɗi sakandaren da ya ba, da firamaren da ya yi, sai kawai ku shuru. Ya ce to an zo gurin kenan. Ya ce da shi kai, ce na'am. Ya ce wannan annabin namu ma wa za a sauda a ala bai da'a. Ya ce bai taba jan alif akan takarda ba, ba layinsa ba ne wannan. Bai taba rubutu ba, bai taba karatu ba. Shi hamilul qur'ani ne, shi sirrin qur'ani ne. Da ya ce wannan maganar taka da ita da tatsuniya duk ɗaya ce. Ce wallahi ba zai yadda ba. Yace addinin musulunci addinin karatu ne, addinin ilimi ne. Yace na je Spain na ga littattafai sun fi miliyan, kuma kowanne idan na buɗe littafin sai in ji ya buɗe da wa sallallahu ala nabiyil karim. Yace to shi wannan annabin ba shine sanadiyar ilimin ba gaba ɗaya? Aka ce shine. Yace to ya kuma ba? Aka ce wallahi bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, amma duk mai rubutu da mai karatu a gunsa ya koyi karatu kuma. Ya gigita sai ya ce to tunda haka ne zai ci gaba da bincike, zai ci gaba da bincike. Ka san yanzu babban mu'jizan manzo Allah Malam ka duba fa, in ka rubuta sumuni guda biyu nawa ake kiransu? Eh? Ba rubu'u ba ne? Sumuni guda nawa ne ke yin izu ne? Ba takwas ba ne? To dama aka raba wato takwas gida huɗu, ai rubu'u kenan ko? Ko a wajen rabon gado ma haka ne. Ko? Yawwa. To da Allah a awa nawa kake haddace rubu'i ɗaya? Eh? A awa nawa za ka sa rubu'u a gabanka ka haddace shi tangaran a kwakwalwarka? Wala sai ka yi kama kana yi. Awa ɗaya ba za ta yi ba, biyu ma ba zai ba, uku ma ba zai ba, kai da kyar ma kwana ɗaya za ta yi. Ko?
Wanda ya yi shi a awa 24 to ɗan baiwa ne.
Ɗan baiwa ne. To, sai ya gama magana. Likita ya yi magana. Likita ya yi magana. Awa 24 ka haddace rubu'i to ɗan baiwa ne kai. To shi ko shugaba idan aka saukan masa da Ƙur'ani yanzu a rana ɗaya aka saukan masa da suratu Yusuf min awwaliha ila akhiriha, ana saukar da ita yana dawo da ita yadda Allah ya faɗe ta. Ka san kaifin zaka'in manzon Allah. Eh? Wataran idan abun ya gagiza, mala'ika Jibrilin ya kawo kan ya ƙarasa karanta mashi, shugaban ya karance karatun. Fada Allah ta ce, kaɗan ya hankali ya Rasulallah. La ta'jal bil Qur'ani.
La tuharrik bihi.
Akwai aya kuma ta ce wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu.
min qabli an yuqda
Ko?
La ta'jal bil.
Eh, sannu sannu dai ya Rasulallah. Ka tsaya a gama karanta ma ɗin tukunna. Wani gun a ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu summa inna alaina. Allah ce ni zan ma bayanin sa. To ya ka duba ka ga mamakin haka. To shikenan wannan mutum ya ce gaskiya musulmai kun haukata ni. In ga wannan mamakon ilimi na littattafan da na gani addinin musulunci, kuma kowanne mai malami ya san cewa shi a gaban annabi ba komai ba ne, shi ya sallama mar. To kun ce shi kuma bai taɓa yin rubutu ba, bai taɓa karatu ba. To ya ce ya zan yi da wannan tashin hankali, kuma ina so rubuta tarihinsa. Yace harkan nan sai ya ce sai ya dangana da Fafaroma. Gun Fafaroma za shi je tambaye shi, tunda shine shugaban addininsu. Yace zan je in tambaye shi ya gaya min gaskiya, wai Nabiyul Islam ya taɓa karatu da rubutu ko bai taɓa yi ba. Shikenan itafin kuwa ije ine mu ganin Fafaroma kuma igan shi. Yace musulmai ne suka ruɗa min hankali na. Da me ya faru? Sun ce Nabiyul Islam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Yace sai na ga ba mai iya gaya min gaskiya ta hakika sai kai Fafaroma. Yi min bayani. Fafaroma isho ya sun koyar da kansa. Can jimawa sai daga kansa ya ce abin da zan gaya ma, abin da musulmai suka faɗa gaskiya ne. Wannan annabi nasu bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Nabiyul Islam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba.
Ai mutumin nan da ya ji wannan kalma daga bakin Fafaroma, su mai wa'i ya faɗi ya suma, saboda ma'anar ta dake shi, ma'anar ta girgiza shi. Mala. To shine da ya farfado sai ya rubuta a takardarsa. Abu na farko da ya rubuta, ice ya Muhammad, ice ka yi haƙuri, ina baka haƙuri. Sai ya kasan turawa mala, ka yi haƙuri, na yi littattafai da ban san ko kai waye ba, na gaggaya ma maganganu iri-iri, to ka yafe mu, kai mun afuwa. Yace kuma yau zan gaya wa duniya abin da na gano a matsayinka. Zan faɗa wa duniya abin da na fahimta shine matsayinka. In ji shi wannan mutum fa ba musulmi ba ne. Sai yake ta laqad alimtu bi anna Muhammadan
sallallahu alaihi wasallam
asgaru min ilahin, walakinahu bi kulli halin asma min albashar. Abin da yake nufi, kalma biyu ya faɗa, ɗaya ba za ta karɓu ba, ba ta da kyau, mummuna ce, ɗaya kuma ita ce ta sa ma kuka gayyato mu muka zo nan. Ita gaskiya yau tun da na yi wannan binciken na gane ka ya Rasulallah, ita na gano cewa shugaba Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam
ita duk da ba Allah ba ne, to saura kiris i zama Allah. Kaji fa? Eh, kaji wannan kaga hauka ne wannan.
Hauka ne.
To amma sai ce duk da kai ba Allah ba ne, ya ce amma na tabbata har ga Allah ba wani ɗan adam da yake doron ƙasa da ya kusa ya kai mukamin ka kowaye shi. Da kaji yabo ya fita. Mu kuma mun zo gun maulidi dama abin da muke so mu faɗa ke. Wannan kuma fifikon shi Allah yake so ya gaya wa mutane. Ko? Wannan dalilin zaka je yana cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala Wala nasraniyan, amma fa annabi Ibrahim fa shine kakan annabawa.
nasaraniyan.
Kaji an ce ma kana Ibrahimu rasulullahi, iyaka tsantsaragin sunansa Allah yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Inna aulan nasu bi Ibrahima. To kaji fa an kuma ce Ibrahima. Inna aulan nasu bi Ibrahima lallazina tabauhu. Me gaban kuma? To wa hazan nabiyyu, wa hazan nabiyyu. Wannan nabiyyu din wa kenan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Wannan shine shugaba mala wanda Allah ya bashi komai. Yanzu zuwansa da Qur'ani da me zamu iya masa tukuici? Ba mu iya masa tukuici ba. Sai dai mu so shi irin yadda Allah ya ce mu so shi, mu girmama shi, mu mutunta shi, mu girmama ahalin gidansa, mu girmama 'ya'yan ɗakinsa, mu girmama sahabbansa, mu girmama kai ba su ba ma, mu girmama garinsa ma, Madina. Kai ba shi ba, duk masoyansa ma mu girmama su. Kaga alƙali Iyad a cikin Ashafa yayi magana yace yana daga alamar san manzo Allah hubbul Qur'an. Ya kake da alqur'ani? A farkon ma'aunin da za a auna kenan a ga soyayya ka da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kake da alqur'ani? To saboda haka muna godiyar Allah. Muna godiyar Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa, ya mana alkhairi, ya mana fatahi da ya haɗa mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai Allah kana so ka samu baye-bayan Allah marasa iyaka, to ka tsaya ka ga da wa ya haɗa ka a duniya. Ya haɗa ka da shugaba, to kai albarka. Yanzu yau Allah ne san irin albarkar da aka samu a wannan guri, saboda abin da aka yi hidima aka yi wa manzon Allah. An yi nan ta'aziman li rasulillahi. Yanzu annabin da izo da Qur'ani, malam da me za a iya saka masa? Babu abin da za a iya saka masa da shi. Babu abin da za a iya saka masa da shi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Amin.
Allah ya ba mu imani. Allah ya ƙara mana soyayya.
Amin.
Wannan makaranta Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin.
Wannan makaranta Allah ya ƙara mata matsayi.
Amin.
Shugaban wannan makaranta Allah ya ƙara masa kusanci. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Hidimar da ike wa addini Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Amin.
To amma sai dai abin da zan gaya wa ɗalibai makaranta ƙur'ani, akwai wata kalma da sufaye suke cewa ma wasala man wasala illa bi hifzil hurmati. Idan kai makarancin ƙur'ani ne, to akwai abin da ake buƙatar ka samu, shine albarka. Ya za ka yi karatun ka yi albarka? Yanzu sai dai abin da suka yi a baya albarka suka ɗauko. Shi sa kuma da kuka zo kuka jingina da shi, to sai ku bi hanyar da za ku yi albarka ku kuma. Yanzu galibi dama kar ɗan zamani su ji labari, amma mu da muke layin alƙur'ani, to malaminka na ƙur'ani ka girmama shi, ka mutunta shi, ba ka da wani bango kamar sa wanda zai karanta maka littafin Allah, ya gaya maka cewa nan gurin ga yadda ake faɗarsa. Eh? Ka san shi fa rubutun Qur'ani ai ba irin sauran rubutun Larabci ba ne ko? Eh? Yanzu aka zo aka ce zo ka rubuta mana wala awda'u khilalahu, wala awda'u la awda'u. Dan kurin kana jin ka yi diploma ko ka yi NCE za ka yi rubutawa? Walla ba ta rubutu ba.
Amma na da mana yi masu yawa.
Ai shi rubutun Ƙur'ani wato akwai yadda aka saukar da karatunsa, haka aka saukar da rubutunsa. Wasu ma ba ne na ha da aidin ya guda nawa ake rubutawa? Ba bi ba ce? Da aidin sai ka rubuta ya. To ko dakta ne kai, in ba ka zo an biya ma ba ya ɗaya za ka rubuta. Ya ce to malam baka iya karatu ba. Ko? Me yasa ban iya ba? Ya ce ƙara wata yar guda biyu za ka rubuta a gun. To da aidin ya guda biyu? Aka ce daga fada Allah aka ce a ƙara ya guda ɗaya. To me take nunawa? Wannan sai Annabi Muhammad. Shi ya san ma'anar wannan yaɗin. Wala auda'u, kaga ai zaka rubuta lamalu ne ko? Lamalif. Sai kuma ka zo kai wani alif daban kuma. Shi baka san ba gaira ba dalili, baka san meye aƙibar rubuta wannan alifin ɗin ba. Ko ba ka ba ne? Kuma dole sai ka rubuta shi.
Gyara ba mai shi gyara ne.
Dan baka sa shi ba gyara ne kuma. Sannan sai kuma ƙairadi. Ko? Bayan ka sa wawo.
Ka sa radi, ka sa Allah kafa, ka yi ɗinka kuma. Amma ga wani guri can sai ka rubuta wani harafi da shi wannan harafin baka sanya aka yi shi ba. Haka kuma mala'ika Jibril ya gaya wa manzo Allah ya ce sai an sa wannan tukunna. Kaji fa. Haka irin su la'azbahannahu.
Shi ne ma ɗan uwansa.
Shine dan uwansa ko? Allah akbar. To saboda haka wanda duk zai zo ya biya maka, sa allo ya biya maka, ka ɗauka, to malam ka shirya zama da wannan, ka sanya za ka zauna da shi, kar ka yi masa wasa, ka girmama shi iya ikonka, saboda ranakun da za su zo kai kuma a wannan su ne ranakunka kai kuma. Kar ku yi wasa, girmama su, domin a nan ne za ka ɗauki albarkar da baka san irinta ba, kai ma ka yi gaba da ita. Dan Allah ya halicci wasu yadda ya halicce ku ya rataya ku a wuyansa, to kuma fa ku tuna akwai waɗanda suna can a duniyar gaibi yanzu, su Allah ya zai halitta suna nan a wuyanku, kuma za ku koya musu. To saboda haka muna godiyar Allah.
Alhamdulillah.
Allah ka ƙara annabi wasila da farida. Allah duk waɗanda suke makarantar nan da waɗanda muka zauna maulidin nan da su, Allah ka ba mu dama mu je Madina mu ziyarci annabi. Kaga fa in ka je Madina ka je gidan da aka saukar da Qur'ani. Eh? Ka je gurin matabbatar mahabadul wahayi ake kira, inda malaika Jibrilu.
Kaga babu Jibril.
Har ma zaka ga babu Jibrilu nan, in ya kawo Qur'anin ta nan ƙofa yake fita. Zaka ganta a rubuce, wata ƙofa ce haka kusa da Babul Baqi'i. Na ganta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To Allah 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 ya lamunce mana. Allah ka ƙara wannan annabi wasila da farila.
آمين.
Eh, ka ƙara wa manzo Allah daraja.
آمين.
Ƙasanmu Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya.
آمين.
Ƙasanmu Najeriya Allah ya ɗauke mana duk bala'in da yake damu. Sannan kuma ƙasanmu jihanmu Kano Allah ya mata albarka. Wannan gari namu Allah ya ƙara ninka arziki a cikinsa. ‘Yan wannan makaranta Allah ya ƙara musu albarka. Hafizan da suke wannan makaranta Allah ka sa iliminsu ya zama mai amfani.
آمين. آمين.
Allah kuma ya ba su hasken Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani Allah ake nufi da shi. Shine abin da zan gaya muku wani sirri babba. Alƙur'ani ba a nufin duniya da shi. Allah ake nufi da shi. Yanzu ku duba Alaramma yadda ya haƙura da rayuwa kurin buƙatarsa ku yi karatu. To shi Allah ake nufi da Alƙur'ani. Ba a yi wa Alƙur'ani wasa. In kun zo za ku karanta shi, ku karanta shi da gaskiya. Kar ku yi wasa da Alƙur'ani. Alƙur'ani sirrin manzo Allah ne. Shugaba ne ya zo da shi. Kuma komai yana cikin Ƙur'ani. To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya jaddada musu rahama. Shi kuma gwani Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya sa ya zamanto Alƙur'ani ya lulluɓe gabansa da bayansa. Allah ya taimake shi. Sai dai Nasir da ya zama wasiɗa ta wannan taro, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya raye gidansa, damuwarsa Allah ya ɗauke masa, Allah ya share masa hawayensa. Jahi Rasulillahi, wanda duk suke taimaka mana a cikin lamarin Alƙur'ani, a cikin lamarin wannan hidima, Allah ya saka musu. Masa Alhaji Rabi'u da suke hidimta mana ba dare ba rana kullum don hidima ga annabi, aikin kenan.
آمين.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah kuma iyalinmu gaba ɗaya Allah ya ba su alƙur'ani.
Wanda yake shan wahalar karatun Qur'ani, Allah ya ɗauke masa wannan wahala. Ya kai ta bugawa, kai ta bugawa, a zo biyawa ka ji babu komai a cikin ƙwaƙwalwar. To Allah ta'ala ya kawo ɗauki. Allah kuma idan ya sa an haddace kuma Allah ya sa ya zauna. Allah ya sa kada tilawa ta gudu. Waɗanda tilawarsu take rauni Allah ya ƙarfafa musu ita. Allah ya ba su, ya ba da sirrin fahimta mai ƙarfi. Dattin da yake cikin ƙwaƙwalwa Allah ya ɗauke shi. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Dukkan shururun zaman Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana luɗufi. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaban da ya zo da Alƙur'ani.
المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين ولقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Cika da addu'a.